Maryam ta cika ƙwarya da ruwa, ta fita, ta yamma da Baitul Maqdisi, ta shiga ɗan daji haka, za ta je ta yi wanka, ta kafa ‘yan rumfa, ta haka za ta tsoma hannunta, sai ta ce, kai, yanzu in tsoma hannuna a ciki, in ɗebo in taɓa wannan najasa, in mayar, ai ruwan ya ɓaci. Bara in je in ɗauko ƙoƙo wanda zan dinga ɗiba ina zuba a jikina. A sai da Maryam ta dawo cikin gari masallaci, ta ɗauki ƙoƙo, ta koma sai da ta tafi gata ga wannan rumfar da ta yi. Kawai sai ta ji ana binta a bayanta taƙas, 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 taƙas. A sai da Maryam tana juyawa, me Allah ya ce mana? Fata masala laha basharan sawiya. Allah ce sai muka buga mata misali da wani mutum madaidaici mai kyan siffa. Shine wai sawiya, madaidaici. Aya sai da Maryam tana juya kawai sai ta ga mutum daga shi sai ita a daji. A sai da Maryam sai ta ce to qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace kai, ina neman tsari daga sarki Ar-Rahman in ka zamo kai ne taqiya. Shi kuma taqiya an ce wani shaqiyin mutum ne, in ya ga mace daga shi sai ita a daji sai ya lalata da ita. Sai ta ce to tana neman ita kuma a sai da Maryam bata san shi ba a idanta, amma labarinsa kawai take ji, taqiya taqiya. Wasu malaman suka ce a'a, ai taqiya tana nufin ma'ana wai taqiyun mai tsoron Allah. Tace to ina neman tsari daga sarki Ubangiji na Ar-Rahman, ko da ka zamo kai mai tsoron Allah ne, duk da haka ina neman tsari da sharrinka. Ashe ba taqiya ba ne ba, mala'ika Jibril ne Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi. Allah ce ina Jibril? Ya ce gani. Ya ce ka ɗauki wannan ruhin, ka je cikin Aseda Maryam ka sa shi, ni kuma zan juyar da shi daga ruhi ya koma ɗa. Shi yasa tsarin halittar Allah huɗu ce. Allah subhanahu ta'ala ya ƙage annabi Adam, ba uwa, ba uba, na kumfa ya kuni ne Allah ya ƙage shi. Allah subhanahu ta'ala sai ya fitar da Hawwa'a a jikin annabi Adam, ta jikin haƙarƙarinsa ƙashinsa na hagu Allah ya zara ya ce zama Hawwa'a, ya zama Hawwa'a. Allah ya ce to wannan ba uwa ba uba, wannan ta ga uba amma ba uwa. Mu kuma sai Allah ya ce za mu fita ta hanyar uwa da uba, duk wanda ka gani a duniya ta hanyar uwa da uba ya fita, ko ɗan halak ko ɗan haram. Dole! Sai Allah ya ce to zan cika halitta ta ta huɗu, ga wani zai zo ta hanyar uwa ba tare da uba ba, amma ya fi mai uba kuma asali. Duk asalin kayan an ce annabi Isa zaka ce ya fi na asali. Dole ka yadda. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya ce Jibril ka ɗauka ka je, ka saya wannan ruhin a cikin Maryam za mu juya shi ya zama ɗa. Sai Jibril ya ce a'a, ni ba ta iya ba ne ba, innama ana rasulin rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Kun ji ma tsarkakake Allah ya ce, ni manzo ne daga ubangijinki ya aiko ne, in baki ɗa tsarkakakke, shine zakiyar tsarkakakke. Sai da Maryam ta ga to ni fa ban da aure, kuma wani namiji bai taɓa taɓa mayafin jikina ba, ballanta na fata jikina, ta yaya ɗa zai zama a gare ni? Ta ce anna yakuna li gulamu walam yamsasni bashara walam aku bagiya basharin walam aku bagiya. Tace ta yaya ɗa zai zamo a tare da ni alhalin wani namiji bai taɓa taɓa ni ba? Sai ce an ce Jibril ya ce a'a, ai ubangijinki ya baki ɗa wani namiji bai taɓa taɓa ki ba, ai wannan shine abu wanda yake mafi sauƙi a gurin Allah. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Idan Allah ya so ya kadarta wani al'amarinsa, me Allah yake cewa da abin? Kun fayakunu, abin sai ya kasance. Ai annabi mala'ika Jibril kawai sai ya matso kusa da sayyida Maryam, a sayyida Maryam kawai sai ta matsa baya, sai ya ƙara matso kusa da ita, ta ƙara ja baya, ya ƙara matsowa, ta ja baya, yana binta tana matsawa.
A jikin Sayyida Maryam akwai riga, rigan nan da ake mata makali a nan, ɗan jela, ɗan jela a ja ta baya a ɗaure ɗin nan. Ai, an gane ta anewa yara ƙanana. To irin wannan rigar ita ce a jikin Sayyida Maryam. Ai, mala'ika Jibrilu sai ya wuf, sai ya kama wannan jelar guda ɗaya. Sai ce idan Allah zai ce da abin ya kasance mai Allah ke cewa, kun fayakunu. Ai, mala'ika Jibrilu sai ya busa wannan ruhin, yana busa shi ta jikin wannan jelar rigar. Ai, a sai da Maryam kawai sai ta ji abu ya daki nan gwiwarta, zi kawai ya shiga, a wata ruwar kawai sai daki nan cibiyarta, kawai sai ta ji abu ya shiga cikinta. Ai, a sai da Maryam kawai tana tsaye kawai sai ta ga ciki ya ɗaga. A'a, abin mamaki, sai da Maryam fa sai hankalinta ya tashi, wannan mala'ika Jibril kawai sai ya ɓace, sai da Maryam kawai sai ta yi daji, ya laitani, ya laitani, mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Kai, kai tona, kai tona, ina ma a ce na mutu, na zama mantacciya a bar a manta da ni, da a ce yau na zo da ɗa, in an ce waye ubansa in ce ban sani ba. Wannan tashin hankali ne. Kina mace, a ganki da ɗa biki taɓa aure ba a ce daga ina, ba abin da ya fi wannan tashin hankali. Shi yasa a sai da Maryam kawai sai ta yi daji, ta ɗora hannunta a ka, ya laitani, ya laitani, mittu qabla haza wa kuntu nasiyan, in matu ma a manta da ni, a ce an taɓa yin wata Maryam an manta ma. Ai sai da Maryam kawai sai ta yi daji, faja'ahul makhadu, sai fa naƙuda ta zo mata. Kun ji wani ikon Allah, a awar jinin ya zo, a awar jinin ya ɗauke, a awar aka yi wannan tirka-tirkar, a awar Jibril ya sa cikin, a awar ya shiga, a awar kuma naƙuda ta zo mata, sai da Maryam fa sai hankalinta ya tashi. Aya sai da Maryam kawai sai ta zo jikin wani kututturen dabino, tana zuwa, tana ta tunane-tunane, ga yunwa ga ishirwa, ga tashin hankali. Sai Allah ce da Maryam, wa huzi ilaiki, wannan dabinan ɗan girgiza shi kaɗan. Ai sai kututturen dabino shekararsa 40 a nan a jefa a yar ya mutu. Ai sai da Maryam kawai sai ta dafa shi, sai ta ɗan girgiza, kawai sai ya sama, kawai sai ya dasu, sai ya ganye, ya yi ‘ya'ya, ya sama ya rangazo daidai fuskar Asida Maryam. Allah ce fakuli washrabi, ki ci ki sha idaniyarki ta sanyi. Asida Maryam kawai sai ta tsinci wannan dabino, tana tsinka, tana gatsa shi, sai ta ga rabinsa ruwa ne, rabinsa zuma, rabinsa dabino. Ai dama Allah ce fakuli washrabi, ki ci ki sha. Daga me za ta ci? Daga wannan dabina. Daga me za ta sha? Daga dai wannan. Kai Allah gwani ne. Aka Allah ya mata wannan gwaninta. Ai a sai da Maryam kawai tana gatsawa sai ta ci dabino, ta ji zuma, ta ji ruwa. Tana gama ci, a sai da Maryam fa kawai sai ta ji abin da ke cikin ta yayo ƙasa. Sai da Maryam kawai sai ta miƙe tsaye. Da tana tsugu sai ta miƙe, hankalinta ya tashi. Tana tafiya, tana tafiya, kawai sai ta ji an kama nan kan cinyarta kam. Ita a sai da Maryam ba a zaune ko a kwance ta haifa Annabi Isa ba, a'a tana tafiya. Shi yasa Allah ya ce, za mu sanya ka kai da mahaifiyarka aya a duniya, haka Allah ya ce mana Alƙur'ani. Da kai da mahaifiyarka za mu sanya ku aya a duniya. Haka fa asira Maryam tana tafiya kawai ta ji. Me Allah ya ce mana? Fanadaha min tahtiha. Sai muka kiranta ta ƙarƙashinta. Wane ne ya kiran? Annabi Isa. Wa ya karɓi kiran? Allah ne ya karɓa. Dan shi ya ce mana Alƙur'ani, fanada, ba cewa Annabi Isa ya yi kiranta ba, a'a. Shi yasa gwanintar Alƙur'ani kenan. Ga mai aikin, Allah sai ya ce ni na karɓa aikin. Misali, Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da aka je yaƙin Badar, Annabi ya sunkuya ya dintsi ƙasa, Annabi ya ce shatul wujuh, Annabi ya watsa ta, sai ta shiga idan dinan kafiran su dubu duka. Ta kewaya ta shiga idon wannan, ta shiga idon, kawai sai suka je shine asalin wannan tiyagas ɗin da aka samo yanzu ake amfani da shi. Idan yaƙi ya sai a buga, sai ka ji idan ka hawaye, Ya kaɗa ya ja, hanci sai ya fara zuba. Daman da hanci da kunne da ido da baki wayarin ɗaya ne. An tambayi a baya Zidil Basdami, wani malami ne, wani waliyi ne a baya. Ya ce, ya Ubangiji, ina so ta anya ta Allah ka shiryar da mutane. Allah sai ya masa irin wahayin nan na zuciya, ka ji abu kawai ilhama Allah ya jefa ma kaza. Kawai sai a zuciyarsa kawai ai ya tafi coci. Yana zuwa ya tarar da fada, ana ta wannan ihun na ibadarsu. Daman sun san shi. Yaya, na zo in musuluntar da ku ne, suka ce to, za mu musulunta amma sai mun ma tambayoyi. To a taƙaice sun ma tambayoyi da yawa, mu ɗauki ɗayar da suka yi ɗaya daga ciki. Suka ce a aljanna akwai ƙorama guda huɗu, ta giya, ta ruwa, ta zuma, ta nono. Da Allah ce ta jirimin ta anhar. Ya ce to, ƙorama ce, wannan ta shigo cikin wannan, ta fita, ta shiga cikin waccan, ma'ana ƙoramar ruwa da ta shigo sai ta ratsa ta cikin ƙoramar giya, sai ta yi rawun ta shiga cikin ƙoramar nono, ta yi rawun ta zagaya ta fita ta shiga ƙoramar zuma, ta zagaya ta fita ta dawo giya. Haka suke yi. Kuma idan ka zo, kana son za ka sha giya misali a matsayinka na ɗan aljanna, in ka duka za ka dama su, an gane ai, duka za ka dama ruwan da zumar da nonon da giyar, amma a ranka idan giya kake so ka sha, iya giyar kawai za ka kamfata ka sha. Tare da cewar ka dama su duka, sai suka ce to akwai misalin waɗannan ƙoramin na aljanna a duniya? Ya ce akwai. Suka ce a ina za mu samu? Ya ce a kan ɗan adam. Suka ce kamar yaya? Ya ce akwai wato kunne, akwai ido, akwai hanci, akwai ruwa, waɗannan duka akwai baki kai duka waɗannan akwai ruwa a ciki. Akwai ruwan kunne, akwai ruwan ido, ruwan hanci, ruwan baki. Wayarin ne guda ɗaya. Suka ce to ɗan ƙara mana ƙarin bayani. Ya ce yanzu misali, idan ka samu abu mai yaji, in ka gumbuɗa a bakinka, yanzu sai ka ji hancinka ya fara zuba, sai zuba, sai zuba, can sai ka ga idanunka hawaye. Dala ba haka ba ne ba? To wannan shine, idan ka je garin yaya yaya ka je ka tsokani kunnenka, yanzu sai ka ji hancinka ya idanka ya fara kaɗawa, kunne ka taɓa amma kuma ido ya ɗauka. To haka suke da zumuncin juna. To wannan yasa a baya Zidil Bastami ya ba su wannan. To shi yasa annabi wato a sai da Maryam kawai da ta ci wannan ta sha, annabi wato mala a sai da Maryam kawai sai zama da sai ta haifi annabi Isa. Tana buɗe wato rigarta tana ɗaga kawai sai ta ga fuska ɗau, kawai ta ga wani bature kyakkyawa ya silmiyo daga ƙarƙashinta. Annabi Isa bature ne, an gane ai, sai ta ga gashi tun daga nan mutsirar gashi har nan gadon baya. Ga kwalli gaɗar-gaɗar a idansa, ga haƙora ras a bakinsa, ai yana silmiyowa sai ya ɗaga hannunsa haka, ya ummi hammalani, baba ta ɗauke ni, ajiya, kya haifi ɗa yanzu, ki ga ya nemi ki haka, ai ko bai ce ɗauke ni ba, ai an samu tashin hankali. To wannan ta sa, aya sai da Maryam, sai ta ɗan ja baya, sai ya ce, ana waladaki haƙƙan, ni ɗanki ne da gaskiya. Mala'ika Jibrilin nan a hatifi sai ce, ya Maryam, ɗauke ki ɗanki ne daga jikinki ya fita. Wannan ta sa a sai da Maryam kawai sai ta ɗaga kawai sai ta ɗauke shi. Mayafinsa kawai sai ta ciro shi, sai ta yi idirajinsa. Sai mala'ika Jibril ya ce, to, ki ɗauki alkawarin ba za ki magana da kowa ba. Kin ga wannan ɗan naki, shi zai ba da shaidarki. In kika yi magana ke ƙaryata ki za a yi. Amma shi zai ba da shaidarki. Sai da Maryam, yanzu fa ba daji zaki ba, cikin gari kuma zaki. A sai da Maryam ta ɗauko Annabi Isa, sai fa cikin gari. Tana tahowa cikin gari, a sai da Maryam Sai ta tarar da dutsen Nasaraniyatun, dutse ne, dalilinsa Yahudawa da suke yawan zama a dutsen, sai ake kiransu da Nasaraniyatun. Da Maryam ta cika ƙwarya da ruwa, ta fita, ta yamma da Baitul Maqdisi, ta shiga ɗan daji haka, za ta je ta yi wanka, ta kafa ‘'yan rumfa. Ta haka za ta tsoma hannunta, sai ta ce, kai, yanzu in tsoma hannuna a ciki, in ɗebo in taɓa wannan najasa, in mayar, ai ruwan ya ɓaci. Bara in je in ɗauko ƙoƙo wanda zan dinga ɗiba ina zuba a jikina. A sai da Maryam ta dawo cikin gari masallaci, ta ɗauki ƙoƙo, ta koma, sai da ta tafi gata ga wannan rumfar da ta yi. Kawai sai ta ji ana binta a bayanta taƙas, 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 taƙas. A sai da Maryam tana juyawa, me Allah ya ce mana? Fata masala lahab.